أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu a wannan tasha ta ATV Ada TV, ne muku fata alkhairi da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan wata mai albarka, Ramadana. Ina muku fata alkhairi, ina fatan Allah ya karɓa mana ibadunmu baki ɗaya. A yau za mu yi jan hankali ko za mu yi tunatarwa da abubuwa guda uku waɗanda suke kafara ne na zunubi idan ka yi su a cikin wannan wata. Shine idan ka yi azumi, sannan kuma ka yi me ake cewa salatul tarawih da kuma lailatul qadar, idan ka samu wannan dama, lalle insha Allah suna daga cikin abubuwa uku waɗanda za su kasance kafara zunubin mutum baki ɗaya, amma matuƙar kayi da imani da neman lada. Kama ƙala Rasul sallallahu alaihi wasallam: man sawma ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Ina wanda ya azumci Ramadana yana mai imani da neman lada, za a gafarta masa zunubinsa wanda ya gabatar. A yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man qama lailatul man qama qiyamul layl, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanda ya tsayu a cikin watan Ramadana, ma'ana tarawih, ya tsayu haka ƙare azumi yana wannan sallah ta tarawih, insha Allah Allah zai gafarta masa zunubin da ya gabata wanda ya aikata. Sannan har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man qama lailatul qadar imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Kenan wannan yana da kyau, waɗannan abubuwa kada mu yi sake su bar mu, guda uku shine azumin wannan wata, azumtar wannan wata, da kuma salatul layl, ma'ana tarawihi, da kuma lailatul qadar. Wanda ya sa'a da waɗannan abubuwa ya samu babban rabo a cikin wannan wata mai albarka. Kenan ina muna fata Allah ya sa mu kasance cikin bayu waɗanda za a 'yantar a cikin wannan wata mai albarka. Ina muku fata alkhairi, ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka ta ATV Ada TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku ci gaba da kallon wannan channel din. To kada ku manta, idan kai bako ne a wannan channel din, ka daure ka danna mana subscribe, sannan kuma idan bidiyo ya maka kyau, ka ɗauki hannunka mai albarka ka danna mana like, sannan kuma ka yi share zuwa waɗansu group da sauran dai wasu channel. To mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.